Shugaban hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa, Muhuyi Magaji, ya ce kafin su samu damar gayyatar tsohon gwamnan sai da suka bi hanyoyi na tabbatar da hancin bidiyon da ake zargin Gandujan a kansa. Muhuyi ya kuma ce zuwan gwamnan hukumar don kare kansa daga wannan zargi da ake masa abu ne da ke da muhimmanci, duba da yadda darajar wannan jiha ke ƙara zubewa a idon duniya.
Mun bi hanyoyi na wajen tabbatarwa kafin ma mu ce za mu gayyace shi, mu tabbatar da cewar wannan bidiyon ma da ake yi shin gaske ne bidiyo ne ko wasan kwaikwayo ne, shin gaske ne wani abu ne wanda za a iya saurara. Kuma mun nemi masana, kuma masana sun tabbatar mana da cewa na farko dai bidiyon nan bidiyo ne wanda aka ɗauke shi da na'ura, kuma mutanen da suke ciki mutane ba wai zuwa aka yi aka je aka ɗauko su daga wani wuri aka saka su ba. To wannan dalilin ne yasa muka kuma ƙarfafa bincike. A maganar nan bidiyon nan mutum biyu ne a cikinsa. To ita kanta hukuma ta yi yunƙuri irin nata da abubuwan da shi da kansa tsohon gwamna ya rinka faɗe akan maganar da kuma wasu abubuwa da aka rinka yi a gwamnati, duk mun gano abubuwan da muke buƙatar ya zo ya bada amsa a kansu. Mun aika da takarda kuma bisa tanajin doka mun je mun kai inda muka san adres ɗinsa yake, kuma daga abin da yaran suka kawo mun a affidavit da shi a gabana sun faɗi cewar sun je sun kai an ƙi karɓa.
Sai dai tsohon gwamnan ya mai da martani kan wannan gayyata da hukumar ta yi masa, inda ya ce ba komai bane face siyasa. Malam Muhammad Garba tsohon kwamishinan yaɗa labarai ne na gwamnatin Gandujan ya ce har yanzu ba su samu takardar gayyatar da ake cewa hukumar ta aika wa tsohon gwamnan ba. Kuma dangane da hancin bidiyon da hukumar Muhuyi take ikirari, Muhammad Garba ya ce ba za su ce ofan ba akan wannan batu, don kuwa magana ce da take gaban kotu.
Bai kamata a ce idan muna aiki mu yadda a dinga amfani da mu domin a cimma wani abubuwa da 'yan siyasa suke so su cimma ba. Ina ganin wannan ba daidai ba ne. Na yi magana da tsohon gwamna kuma ya tabbatar mun da cewa har yanzu maganar da muke ba a bashi wata takarda ta gayyata ba, saboda na san wannan magana harkar bidiyo da ake magana, magana ce da take babban kotun Najeriya da take Abuja, kuma ni a ƙaramin sani na har magana tana gaban kotu, bai kamata a ce an sake kawo ta ba.
To ko idan har wannan faifan bidiyon dala ya tabbata a tsohon gwamnan na Kano zai amsa gayyatar? Ga Muhammad Garba.
To ai ya danganta ga shawarwari, idan lauyoyinsa sun ga ya dace cewa ya je, me zai hana shi zuwa? Ya rage ga irin shawarwarin da aka cimma.
Dr. Umar Abdullahi Ganduje dai ya sha musanta zargin, inda ya riƙa ikirarin cewa abokan adawa ne suka shirya makarkashiya da nufin hana masa damar shiga zaɓen 2019. Lamarin dai ya janyo matuƙar cece-kuce ba kawai a nan Kano ba, har ma da ƙasar nan baki ɗaya. Abin da ya kai har majalisar dokokin jihar kafa kwamiti domin binciko gaskiyar lamarin. A shekarar 2017 ne jaridar Daily Nigerian ta fitar da jerin bidiyoyin da ke nuna wani mutum wanda ta yi zargin cewa Ganduje ne yake karɓar damin daloli daga hannun wasu 'yan kwangila yana zubawa a aljihu. Sunusi Shaibu Musa, Freedom Radio.